Kofa ɗan bautar mata, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kofa ɗan bautar mata, littafi na 26. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 25, mun dakata ne daidai inda ba matsala, faɗi maganar ki zaɓin raina. Nurul Kalbi, alfarma nake nema a wurinka idan dai har ina da wannan matsayi. Kin wuce haka aure na, faɗi abin da yake so kai tsaye ba tare da shakka ba. Insha Allah ni kuma zan miki shi nan take idan mai yiwuwa ne. Ina so kai deleting picture da bidiyon Fatima a wayarka yanzu. Dan jim yayi kaɗan, idan har hakan zai faranta ranki zan yi, amma sai kin faɗa min dalilin da yasa kike so na yi bayan mun gama magana akan shi. Wallahi ta bani tausayi ne a hankali. Hankali a tashe ta zo wurina tana kuka don fuskanta gaba ɗaya biya kumbura. Ka ce za ka yaɗa su a duniya kowa ya gani, wanda haka bai kamata. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wurare muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Sannu, sannu uwar tausayi, ya dakatar da ita. Da na san wannan magana zaki mun da ban ma ɗaga wayar ba ma wallahi. Wai me yasa ma baki da wayo ne? Ashe har yanzu baki dawo cikin hankalinki ba, Fatima? Ashe har yanzu baki dawo cikin hankalinki ba? Fatima na amfani da ke wurin ƙoƙarin cimma nata buri. Wace irin wawuyar mace ce ke eh? Ina ƙoƙarin ƙwatar miki ‘yanci wurinta kina neman watsa mun ƙasa idanuwa? Dakata malam, baka isa ka shiga tsakanina da ita ba, domin a tare ka gan mu. Ana maganar mutuncinta ne, wanda ba ma da bambancin mace ‘yar uwata ce. Zan so aka yi wa kowa nawa irin haka ne? Ba zan so ba. Yanzu idan aka yi wa sista na haka, za ka ji daɗi haka ma sistan ka? Wallahi aure za ka yi kuma kai ma za ka haifa. Duk abin da ka yi wa ɗan wani sai an yi wa naka. Ni za ki gaya wa wannan magana saboda Fatima? Har da mugun baki akan abin da zan haifa tun ba su zo duniya ba? An faɗa maka. Akan Fatima ina iya rabuwa da kowa, musamman ma kai namiji wanda bashi da tabbas, kana iya rabuwa da ni a duk lokacin da ka ga dama. Ita kuwa aminiya ta ce, muna tare komai wuya komai daɗi. Why did I even hate an illiterate like you from the first place ma? You are nothing but a durun auzubillah. Ba zan goge ba. Ku je ku yi duk abin da za ku yi, kuma na rantse da Allah sai na ɗaura su a yau ɗin nan. Yanzu ma kuwa shai. Kat ya kashe wayar shi tare da dafe kanshi da dukkan hannun shi biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What's wrong with me? Me yasa haka ke faruwa da ni wai? Na daɗe ina addu'ar Allah ya haɗa ni da abokin rayuwa mafi alheri, wacce za ta so ni tsakani da Allah, wacce za ta zauna da ni cikin halin samu da na rashi, wacce za ta kula da ni da ƴan uwana, wacce za ta zame min sirri a rayuwata. Ina farin ciki na samu zaɓin raina, ashe ba haka ba ne. Menene yasa Farida ke fifita soyayyar Fatima akan nawa? Ko dai ƴan maɗigo ne? Astaghfirullah, ya furta da sauri na girgiza kai. Menene ban yi ba akan kare martabar soyayyar mu? Menene ban yi ba akan kare mutuncinta? Na zubar da girma na wurin aikata abubuwa da dama akan ki Farida. Yanzu da abin da zaki saka min kenan? Wallahi na gaji da binki, dole ki bi ni ku yi abin da nake so. Zan bambance miki tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. Mu je zuwa. Blocking contact ɗin shi gaba ɗaya yayi daga ganin status nashi, ya bar Farida da Fatima kawai. Hot pictures na Fatima kusan guda 20 ya zaɓa ya ɗaura a status, kowanne da short note a ƙasa, sai bidiyo a ƙarshe ya rubutu kamar haka. Modi, whoever is ready to fuck this bitch should contact this number. Bai koma library ba, kawai ya wuce apartment nashi saboda ta yi spoiling mood nashi. Relaxing ya yi saman bed nashi yana jiran ganin reaction nasu. Fatima ciki da farin ciki ta haye gadonta tana furta, "I am always the winner." Sai kaɗa kai take yi tana duba chat ɗin da ta bari saboda yau tun safe rabonta da chat kamar wata ƙadangaruwa. Ko da ta gangaro kan status nan ta daskare take take ta kurma ihu tana zaro idanuwa. Wayyo na shiga uku, ya kashe ni, asiri na ya gama tonuwa. Sanannen mutum kamar Dr. Imran ya ɗaura naughty pictures nawa a status, duniya ta gama gani na, wallahi na san tofin Allah ne za a mun. Kuka ta shiga yi, ya gama da ni, na jawa kaina bala'i. Dialing namban Farida ta yi, wacce saboda ɓacin rai kowa ko ta kan waya bata bi ba ta yi kwanciyarta. Cikin muryar bacci ta ɗaga wayar, ya dai Fatima? Farida, Dr. Imran ya cuce mu, ya gama da ke shikenan.
Zai ɓata min suna a duniya, waye san ma iya mutanen da suka ga wannan abu a yau. Menene wai Fatima? Ki duba status ɗin shi, wallahi picture nan nawa ne ya ɗaura, babu kunya bare tsoron Allah. Cikin wani irin matsananciyar ɓacin rai na kashe kiran tare da buɗe data na. Wa iyazu billah shine kalmar da na fara furtawa ina runtse idanuwana da ƙarfin gaske. Hawaye ya fara sauka kamar an buɗe famfo. Ji ne duk duniya babu wanda na tsana sama da Dr. Imran. Duk duniya babu namijin da ya taɓa cin zarafina sama da Dr. Imran. Nan take numfashina ya fara sama yana dawowa ƙasa kamar wata mai asma. Kafin ka ce meye, na zube ƙasa kamar wata matatta. Jin shiru ban yi reply chat ɗin da Fatima ta mun ba ya sa aka kira ni ta WhatsApp voice call. Yana ringing wanda ban san ma yana yi ba. Nafisa ta shigo ɗauke da Isan wacce ta yi bacci a falo. Jin ta yi tuntuɓe da mutum ya sa ta taka ta yi baya da sauri tare da sauke Isan a ƙasa tana taɓa ni. Shiru kake ji. Wayata da ke faman tsuwa ta duba, sunan Fatima ya bayyana, ta katse kiran, idanuwanta suka sauka kan picture ɗin da na kalla. Dubawa ta yi sosai tana wanda ya saka an yi saving number shi da Nurul Kalbi. Ko da bata sani ba shine Dr. Imran da ake case akan shi, duk da DP shi da photo. Wani sanyin daɗi ta ji a ranta ganin wulaƙancin da ya yi wa Fatima. Ashe ba ni ɗaya ke jin haushin tana yin hakan ba. Ta yi wa kanta tambaya. Wai ta aje a gefe ta tallafo Farida wacce ta yi abun nan cikin. Ni fa yarinyar na haushi take ban. Anti? Anti Salma? Na'am, wai menene? Shigo ki ga halin da Anti Farida ke ciki. A guje ta shigo ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Wai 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 wani irin lalura ne haka, Nafisa? Ban sani ba anti, ni ma dai shigo da Isan kenan da na yi fa na same ta haka. Da dukkanin alamu ma matsalar iska ne, ina ganin sai ranta ya ɓaci suke zuwa. Me ya ɓata mata rai kuma? Yana wuce matsayaciya 'yar nan Fatima? Duba fa nan ki gani, Anti Salma. Tana nuna mata picture ɗin. Runtse idanuwa ta yi da sauri, kash, menene haka kuma? Wannan bala'i da me yayi kama? Dan Allah, saboda na ɗa namiji a ce ana abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. Cikin ɓacin rai Nafisa ta ce, na rantse Anti Salma, idan baki taka wa Fatiman nan birki ba, hukuma zai raba mu da ita. Haka kawai sai ta tayar mana da hankali take kamar wata ibilishiya tsinanniya. Za ta zo ta same ni ai, idan ma ba haka ba har gidan nasu za mu da abban Isan. Na gaji da ɓoye-ɓoye, sai matsala ta girma laifi ya dawo kaina. Addu'o'i ta shiga yi wa Farida wacce ke zabure-zabure, zuwa wani lokaci ma ta sauke ajiyar zuciya alamar bacci ya ɗauke ta. Saman gado suka mayar da ita aka kashe mata wuta. Nafisa ta ɗauke wayar nata ta kashe gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Fatima ganin ta yi ta kira ba ɗaga ba, daga ƙarshe ma a kashe ta ji, sai ta ji sanyi a zuciyarta, ko babu komai ai ba ita ɗaya ce za ta shiga damuwa ba, har da Faridar. Duk da haka hankalinta bai kwanta ba, a ganinta duk contact nashi sun gama ganin tsiraicinta, har da uncle nata da barista. Sai me idan an gani? Ba sai na mishi sharri ba na ce nema na yake da ya lalata na ƙi amincewa suka haɗa baki da Farida ta ɗauko mai picture ɗina don su ci mutunci na. Yes, plan ɗin nan ya mun daidai. Dogon chat ta rubuta mai kamar haka. Na yi da waɗanda suka ci uwarka a iskanci ba su ci riba ba, bare kai ƙaramin ɗan iska. Wallahi yanzu aka fara wasar. Asiya tana rusa duk wani farin ciki naka, idan har za ka rasa kowace shegiyar ma sai ta rasa. Sai ta rasa ka. Zan shiga in fita har inda ƙarfina zai ƙare wurin zubar da mutuncinka a idanuwan duk wani mai daraja. Da yau na ɗau alƙawarin kai da Farida sai gani sai hange, amma babu soyayya. Da ni da ku kuma mu zuba shege kafasa. Da sauri ya karanta, duk da ya tsorata da kalaman bai hana shi mayar mata da martani kamar haka ba. Ko a yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Na gama da ku, daga ke har ita Faridar, na fi ƙarfin ku wallahi. Ba za ku sake gani na ba, bare ma ku ji daga gare ni. Idan har kin cika yar halak, kada ma ki fasa, dan Allah kin ji? Yana turawa ya tabbatar ta karanta saman duk su yana turawa ya tabbatar ta karanta, sannan duk sun ga status nashi, ya yi blocking nasu daga ita har Faridar.
Alƙawari ya ɗauka ba zai sake bi ta kansu ba sai ya kammala jarabawa ya dawo gida zai samu Farida su yi magana na fahimta, idan har ba ta son shi ne shikenan ya haƙura. Ƙarfe 12:30 Farida ta farko daga dogon bacci da ta yi, duk jikinta ciwo yake, ga matsanancin ciwon kai kamar zai faɗo. Yunƙurin tashi take yi ta ɗauro alwala, amma ina, nauyin jiki ya mata yawa. Dole ta haƙura ta koma ta kwanta, zuciyarta babu daɗi, cike da tunanin iri-iri har asuba. Da safe kasa tashi ta yi saboda tsamin jiki, har abban Isan ma ya fita yana tambayar ta. Anti Salma na ƙoƙarin karewa kada ma ya gano halin da ake ciki. Ganin yadda take yasa Nafisan ta fasa fita makaranta kada abun yayi wa Anti Salma yawa, ga aikin gida ga kula da Farida. Breakfast ta haɗo mata saman tray ta kawo ta aje, riƙe ta tayi a hankali suka nufi toilet ta yi brush, dama ta haɗa mata ruwa masu zafi sosai ta yi wanka da su. Hana ta shafa mai Anti Salman ta yi sosai, black seed rub ta fito da shi suka shafe mata ko ina na jikinta da shi. Ta zauna zaman cin abinci wanda tea kawai ta sha saboda bakinta akwai ɗaci sosai. Ganin bata cikin walwala yasa aka batta ta koma ta kwanta tare da kunna mata karatun Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara tana saurara, idanuwanta a lumshe, wani sanyi na ratsa jikinta ga natsuwa da ke shigarta a lokacin. Da gangan Nafisan ta ki buɗe wayar, ta san Fatima za ta neme ta ta ji shiru, dole za ta kawo kanta har gidan. Karfe 11 Farida ta samu bacci, suka koma kicin domin ɗaura girkin rana, suna ɗan taɓa hira akan wata matsalan daban. Fatima ta faka motar Momi a ƙofar gidan wanda ya koma kamar nata saboda ita ke foiling. Momi sarkin son banza ta sakar mata shi, Daddy baya zama, harkar kamfani, harkan kamfen ya sha musu gaba, zaɓe ya gabato. Hankali kwance ta shiga gidan da sallama kamar wata mutuniyar arziki. Riƙo hannun Nafisa Anti Salman ta yi suka fita harabar gidan gudun kada su tashi Farida. Dakata Fatima, ina za ki tafi? Ina kwana anti? Ba na buƙatar gaisuwarki, muguwa azzaluma kawai. Yarinyar nan tana son ki da zuciya ɗaya amma kullum burin ki ki shiga tsaka ki sa ta a damuwa ko? Hankalinki ya kwanta, ta kamu da ciwon jinnu. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Amma zan gargaɗe ki da kada ki sake shigo mun gida, ba na son ƙara ganin fuskar nan taki. Daga yau na raba ki da Farida, kowace ta yi harkan gabanta. Cikin zafin rai Anti Salma ke magana amma a natse. Fatima wacce ta so yi wa Anti Salma rashin kunya ta kasa ganin Nafisa a kusa. Me na yi mata kuma anti? Bayan cin amana, yaudara da zamba cikin aminci da kika yi mata, bai isa ba sai kin ɗaura mata hawan jini ko? Ko don kin ga na zuba muku idanuwa ban yi magana ba ko? Girma na na riƙe a matsayin babba wacce ba a nemi shawara ba, to ko Allah zai saka wa Farida. Ina bin ku a hankali hankali sai na lura kwata-kwata ma bata da wayo, bata san ma ciwon kanta ba. Kina amfani da wannan dama ne wurin cutar da zuciyarta tare da neman raba ta da muradin ranta ko? Allah ya baku haƙuri to. Ta juya za ta fita, Nafisa ta shaƙo ta. Koma ciki, Anti Salma. Dan Allah zan yi magana da ita. Ni dai na faɗa mata daga yau ba na son sake ganin ƙafarta a gidan nan. Na raba su, idan kuma bata ji ba, hukuma za ta shiga tsakaninmu da ita. Sai da Nafisa ta tabbata Anti Salma ta shige ta haɗe Fatima da bango bayan ta shaƙe wuyarta sosai. Me na faɗa miki a ranar? Mutsu mutsu ƙwace kanta take amma ta kasa. Faɗa da bakinki. Shiru ta yi. Ba cewa na ki fita hanyar Farida ba. Ba na son sake ganin ki kusa da ita. Ashe baki ji gargaɗin da na miki ba ko? Wallahi, wallahi, wallahi rantsuwar ɗan musulmi kenan. Ko miss call naki na sake gani a wayar nan daga yau a wayar Farida yana wurina. Sai na yaɗa hotunanki da bidiyo sannan zan saka a yi layi a kanki sai kowa ya ci ya ƙoshi tukun za su barki. Ingije Nafisa ta yi da ƙarfi, don ubanki an faɗa miki ina tsoron ki ne? Ina tsoron ki watsa ni ne? Wanda ya fi ki kyau, ƙwarjini da suna a duniya ya yaɗa ni ban ji komai ba, bare ke ƙaramar 'yar iska mai tasowa. Idan baki yaɗa su a yanzun nan ba wallahi baki haifu ba Nafisa. Ko don kin ga a ranar na ƙyale ku saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda ban ɗauki mataki ba ko? Baki san halina ba, sunana kawai kike ji. Da na yi niyyar gamawa da ke sai na saka an ɗaure mun ke da 'yan iskan da kike takama da su har gidan yari sai kin tafi saboda kin saka an sato ni kin ci zarafina. Kin ga kuwa babu mai fidda ke saboda ba kya da shaida a ɓoye kuka yi. Sai dai bana da lokacin ki a yanzu. Farida ce abokiyar hamayyata kuma da ita zan ci gaba.
Ba zan sake zuwa gidan nan ba, amma na yi alƙawarin da kanku za ku neme ni. Tana gama magana ta fice a gidan. Nafisa na tsaye cike da mamakin Fatima wacce ta yi nisa. Tana barin gidan ofis ɗinsu ta tafi. Dama akwai wata bazawara 'yar duniya, Anti Babba suke ce mata. Idan kana neman ƙatuwar munafuka magulmaciya mai haɗa faɗa da yaɗa gulmace-gulmace a ofis ɗin, idan ka same ta ka gama magana. Gefe Fatima ta samu inda Anti Babba za ta hango ta, ta shiga kukan munafurci. Ai kuwa nan Anti Babba an samu gulma, ta miƙe tsam sai wurin Fatima ta dafa ta a kafaɗa. Lafiya dai, Hajiya Tima? Ajiyar zuciya ta sauke, Anti Babba, zamanin nan amana ta yi karanci, wallahi na yi da na sanin haɗuwa da Farida. Wai a ce duk yadda muke ta rasa wacce za ta ci wa amana sai ni? Hab. Ai idan kina ganin mutum shiru-shiru kawai dai ki bar shi, yafi kowa ma muganci da iya cin amana. Dama ni tun da na ga yadda take miki tsawa-tsawan nan kamar wata boss, na san zaman ku akwai matsala. Anti Babba, saurayi na fa wanda zan aura fa ta zagaya ta baya fa ta min snatching. Zaro idanuwa ta yi, oh Allah, matan zamani dai an ji kunya. Kowace shegiyar aure take so ba Allah. Aikin kenan yanzu kwacen saurayi, amma Farida an yi kyan banza wallahi, tunda ba a da mashinshini. Wallahi Anti Babba ta san muna son juna fa, ina jira ya dawo daga India a saka da yarinyar nan fa ta zaga, sai gani ne kawai suna soyayya, saboda ita yanzu ya ce ya fasa aure na. Wai dan na je gidansu in yi magana suka zage ni tas tas har da korata. Nan take ta kwashe duk wani makirci da iya yi ta juya wanda ta aikata ta juya akan Farida, ta ce ita ta mata haka. Amma na ga wutar ki Fatima. Ina ganin kin waye big girl, ashe olodo ce. Ita kuma ashe slow poison ce. Allah ban baki shawara ki haƙura da shi ba wallahi. Kawai ke ma ki ɗauki mataki, momin ku. Ku je wurin iyayen shi a yi magana tun kafin ma ya dawo a gano gaskiya. Waye sani ma ko camin nashi ta yi. Kuka ta ƙara yi, Anti Babba kin san ni marainiya ce, ban da uwa da uba, kuma matar uncle ɗina ma ba za ta yadda ta bi ni ba. Idan za ki amince ki shirya a matsayin momi na mu tafi tare. Haka ne Tima, amma ai duk wanda ya ganni ya san ban isa haihuwarki ba. Kawai dai za a tafi a matsayin elder sister naki, mu je iyayen su in iyayen mu ce iyayen mu sun mutu. Na gode sosai Anti Babba, yaushe za mu tafi? Ko yau ɗin nan ma in kin shirya after work mu je mana. Godiya ta yi suka ci gaba da tattaunawa. Zuwa wani lokaci magana ya yaɗu cikin ma'aikatan Farida ta ci amanar Fatima, wasu har shawara suka bata ta shigar da ita ƙara, wasu kuma na faɗin a tiƙa ma Farida shegin duka wanda za ta gane kuskurenta. Hankalinta kwance ta shiga jarabawa, hankalinsa kwance ya shiga jarabawa. Babu wata damuwa domin ya tattara ya aje komai da komai a gefe mai suna matsala. Kiran sallah ya tashi Farida daga dogon baccin da ta yi, alhamdulillah jikin ya yi sauƙi sosai. Ta ƙara yin wanka da ɗauro alwala ta fito. Bayan ta ida ta nemi a ba ta wayarta, Nafisa ta ce ta ara za ta yi wani abu da shi. Karfe 2 kowa na ƙoƙarin komawa gidan shi saboda an tashi aiki. Fatima ta ɗauki Anti Babba cikin mota sai gida, suka sha manyan hijabai nan ta ƙarya suka ɗauki mota suka yi bypass Phase 2 anguwar su Dr. Imran. Gesi Phase 2 Gesi Phase 2 suka nufa. Cikin ikon Allah gidan bai musu wuyar ganewa ba, kasancewar Dr. Imran ba ɓoyayyen mutum ba ne. Gefen titi suka yi parking. Tima, kin tabbata nan ne gidan? Gaskiya ban sani ba saboda ban taɓa zuwa ba, amma bara mu gwada tambaya. Sun fito suka nufo gidan. Fatima ta ce kin ga momin shi ma bata san ni ba saboda ban taɓa zuwa ba tunda ba zama yake a ƙasar ba. Anti Babba ta dafa kafaɗanta. Kada ki damu, idan har muka mata bayani za ta fahimta kuma za a yi. Kika sani ko ta ce a ɗaura auren ma kafin ya dawo. Murmushi ya kubce wa Fatima. Da na fi kowa farin ciki a wannan duniyar. Ko da suka taɓa gate ɗin a rufe yake gam, bugawa suka shiga yi. Wani dattijo ne ya buɗe, sannun ku dai ko? Yauwa baba. Hajiya na ciki? Eh, tana ciki. Yana magana ne tare da ƙare musu kallo alamar rashin sani. A yi mana iso wurinta. Wannan ita ce wacce Dr. Imran zai aura, mun zo gaishe ta ne. Anti Babba ta furta tana nuna Fatima. Sama da ƙasa ya kalle su, bai ga alamar rashin mutunci da natsuwa ba a tare da su. Amma ya zama dole ya fara sanar da Hajiya kasancewar mata da dama sun sha zuwa irin haka Ko da za a bincika ma ƙarya suke, bai taɓa ganin su ba. Tau, sai ki ɗau jira a yi magana da ita ko? Ba matsala baba, muna jira. Jim kaɗan ya dawo, ku shigo mana. Sum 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 suka bi shi zuwa cikin gidan wanda ya amsa sunansa, komai hasadanka, komai kushenka, baka isa ka kushe gidan ko kaɗan ba. Wani balkoni suka bi wanda ya sada su da ƙofar babban falon baƙi na gidan. Malam Tanko ya ce, bismillah ku, Hajiya na ciki ko? Lallausar kafet ɗin da ƙafarsu ya sauka a kai ne ya farkar da su, tabbas sun shiga babban gida, domin tsayawa faɗin tsaruwan falon nan ɓata lokaci ne, don da suka hau kafet ɗin sun yi tunanin akan katifa ma suke. Saman ɗaya daga cikin ɗima-ɗiman kujerun falon suka yi wa kansu mazauni, sai baza idanuwa suke su ga ta inda mahajiya za ta ɓullo. Sassanyar ƙamshin turaren Amir Al-Out VIP ya daki hancinsu, kowace ta yi juyin domin ganin mai wannan ƙamshin. Hajiya Dr. Zainab kenan, uwa ga Dr. Abubakar Salim da Dr. Imran, mace mai mutunci da sanin darajar ɗan adam, amma akwai zafi idan aka taɓo ta, musamman ma idan ya shafi martabar iyalanta. Wuri ta samu ta zauna cikin sakin fuska ta ce, sannunku da zuwa. Duk suka zamo ƙasa, yauwa Hajiya, mun same ku lafiya? Alhamdulillah, ya mutanen gida? Lafiya ƙalau suke, masha Allah. Wata matashiyar budurwa ta shigo ɗauke da tire kayan marmari ne da lemun kwali ta aje gabansu. Bismillah ku sha ruwa ko? Cikin jin nauyi Fatima ta ce, mun gode momi. Momi bata wani yi mamaki ba domin ta saba ganin ire-irensu. Anti babba ta fara, Hajiya, na san baki gane mu ba. Haka ta ba su amsa. Nuna Fatima ta yi, wannan ƙanuwata ce Fatima, wacce Allah ya haɗa soyayya tsakaninta da ɗanki Dr. Imran, har da alƙawarin aure a tsakaninsu, wanda na san kuwa masani kina da masani akan haka. Rana tsaka wata aminiyar ta Farida ta shiga ta fita har ta raba su, yanzu haka ma ya juya akalar soyayya zuwa wurin Farida. Ikon Allah, soyayya ai gamon jini ce, duk wacce yake ra'ayi a cikinsu, ai babu wanda zai hana shi aurenta. Illa ɗaya ta yi haƙuri ta bar wa ɗaya kawai. Hajiya ta katse su. Shiru anti babba ta yi jiki a sanye, ta ga alamar rashin nasara ƙarara. Fatima kuwa gani ta yi za a ɓata mata plan, ta amshi magana cikin kashe murya kamar wata mutuniyar arziki. Momi, dama abin da yake faruwa shine. Ta kwashe tun daga haɗuwar Farida da Dr. Imran har zuwa abin da ya faru har zuwa su gidan. Amma sai ta juya akan ita ce Farida kuma aka ci ma amana. Ran Hajiya Zainab idan ya yi dubu ya ɓaci, musamman ma da ta ji wai har sharri Fatima ta mishi, wai halin shi yaudaran 'yan mata idan ya ga iyayensu na da hali, wai idan ya ga iyayensu na da hali, ya yi soyayya da su, ya amshi kuɗi masu yawa a hannunsu, sannan ya rabu da su. A cewar ta Farida ne ta yaɗa labarin yana yawo a gari. Anti babba ta ɗaura. Wannan shine dalilin da ya sa muka zo Hajiya, domin a yi wa abin tufka, gudun ɓacin rana kuma da ɓacin suna a gari, kuma a raba shi da yarinyar, idan ma ba haka ba za a yi abin kunya babba a gidan kamar wannan. Nan nauyin ajiyar zuciya Hajiya ta sauke, na gode sosai da kulawarku, kuma insha Allah zan ɗauki tsatsauran mataki akan wannan lamarin. Mu ne da godiya Hajiya da aka saurare mu kuma aka duba lamarin da a duba lamarin da idanuwan basira, kada a tauye wa Fatima wacce suka fara soyayya. Ku tafi kawai, ba matsala. Cike da ƙwarin gwiwa suka bar gidan. Suna fita Hajiya Zainab ta shiga Safa da Marwa, zuciyarta ta hargitse gaba ɗaya. Wato abin da yake aikatawa kenan shine dalilin da ya hana shi ma tsayar da hankali wuri ɗaya ya zaɓi matar aure ko? Ba shi da aiki sai yawo ƙasashe ƙasashe. Wallahi zan yi maganin shi, wato ɗan yau ka haife shi ne amma baka haifi shaidar shi ba ko? Yaushe baban gida ya lalace ma har haka? Yaushe ya fara harkar mata eh? Wani zuciya ya ingiza ta ta kira shi a waya, amma kash, wayar bata shiga ba. Kawai ta kira 'yan uwan shi mitin da daddare. Fatima kuwa har gida ta kai anti babba tare da bata 5,000 ta saka katin waya. Sai godiya take zuba mata tana ƙara zuga ta kada ta ɗauki abun da sauƙi. Ta rinƙa zuwa akai-akai suna gaishe da Hajiya domin jin hukuncin da ta yanke. In ta ci gaba da zuwa ko wata ran za ta ci kutumar ubanta ai.
Dr. Imran ya tattara lamarin Farida ya watsar, addu'a yake Allah ya gaggauta cire ta a cikin zuciyar shi tare da musanya mishi da mafi alheri. Duk da dai bai samu natsuwa ba, haka ya daure ya fita karatu. Farida ma ta warware sosai, babu inda ke mata ciwo, kuma ta amshi wayarta a hannun Nafisa tare da deleting duk wasu picture na Dr. Imran, har namban shi ta goge. A dole ya ci amanar ƙawarta kuma ta rabu da shi kenan har abada. Misalin ƙarfe 8 shiru ne ya ratsa babban falon, kowa na nazarinta ta inda zai bullo wannan lamari bayan sun gama sauraren bayani daga bakin mominsu. Dr. Abubakar ya ce, gaskiya Hajiya, a bincike a wannan lamari ban yadda da su ba, kuma sanin kanki ne Imran na da natsuwa sosai, ba zai taɓa aikata wani abu makamancin wannan ba. Salmin ya karɓa, ni ma shi nake tunani, duba da yadda 'yan mata ke tururuwar kawo kansu wurin shi, ko ni komai za su iya yi domin cimma burinsu. Wanda wannan Salim akwai gaskiya a cikin magana yarinyar nan Fatima. Kuma na rantse idan har na gano gaskiya zan ɗauka ƙwaran mataki a kan shi. Yanzu dai momi mu bar komai, zan ci gaba da bincike a hankali har Allah ya dawo da shi, tunda kwata-kwata ma bai wuce sati ɗaya ya rage ya dawo ba. Big Bros, ka kawo shawara mana. Eh to, shawaran da na ba da ɗin kenan. Kai to, yayi to in hakan ne. Ni ma dai bana so a tayar mishi da hankali, kada ya shafi jarabawar shi. Kun ji? Naji duka nan bayanan ku, amma hankali na bai kwanta ba. Na rasa zuciyata ta aminta da wannan lamari 100%, me yasa? Ban sani ba. Amma dai da na yi shakku, amma gaskiya na aminta fa. Ku dai yi ƙoƙari, ku ƙara kuma himma. Hajiya, ki kwantar da hankalinki tare da ci gaba da yi mana addu'a kamar yadda kika saba, insha Allah gaskiya za ta bayyana komin daɗewa. Shikenan Abubakar, Allah ya dada shi lafiya. Amin, suka amsa. Washe gari Farida ta shirya tsaf zuwa ofis cike da ƙwarin gwiwa ci gaba da rayuwarta ba tare da ɗaurawa kanta wata damuwa ba. Sai dai me, tana isa abubuwa suka fara kwaɓewa fiye da lokacin baya. Labari ya isa kunnen Fatima ta ɓata mata suna. Tunda ta iso kallon banza ake jifarta da shi har ta isa ofis ɗinsu. Nan head of department ɗinsu ta zaunar da ita tare da kora mata bayani tiryan tiryan, tana nuna rashin jin daɗinta akan abin da ta aikata wa Fatima bayan kowa na yabon kyawun halayyarta a wurin. Kuka sosai ya ƙwace mata domin ta san babu wanda zai fidda ta sai Allah da ya halicce ta. Haka ta bar ofis ɗin jiki a mace ta nufi wurin zaman su. Sai nuna ta ake cike da tsana da hantara. Extra room ta shiga ta sha kuka sosai tana nadamar sanin Fatima. Ta yi da na sanin ya fi a ƙirga, ashe haka Fatiman take? Ta ɗauke ta ‘yar uwa aminiya wacce ke santa da gaskiya, ashe ita a wurinta ba haka ba ne. Tabbas ɗan adam butulu, wannan cin amana da me ya kama. Ta jima sosai ciki tana kuka, daga baya ta fito ta dawo desk nasu ta kife kanta da tebur saboda matsananciyar ciwon kai da ke damunta, ga aiki na jibge a ƙasa ta gagara yi. Yadda za ka gane Fatima bata da gaskiya, ta ki fitowa aiki a ranar. Ɗaya daga cikin matan auren ofis nasu ne wacce ake kira da Maman Mami ta samu Farida har inda take. Farida, ki daina kuka wallahi. Tun da aka fara yaɗa jita-jitar na ajiya ban yadda da maganar ba, saboda na san halin Fatima ciki da waje, ko da aka kawo ta ofis ɗin nan. Mun daɗe da sanin juna, shi yasa ma idan kin lura ba ta mun magana. Tun da na ga ta fara shishige miki nake addu'a Allah ya sa ki farga da halinta kafin mai afkuwa ta afku. Ashe tuni ta yi ram da ke. Wannan ya ci uwar ran. Ai dam ta yi da ita ɗan murwa, auzu billahi minash shaitanir rajim. Tun da na ga ta fara shishige miki. Fuskar Farida cike da hawaye ta kwashe komai ta faɗa wa Mama Mami tun daga labarin haɗuwarsu har komai. Ai na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Ashe ita ce maciya amana ta ɓata miki suna. Ki barta da Allah zai isar miki cikin gaggawa, kar ma ki ɗaga hankalinki. Fatima aminiyar sista ta ce Dija, tare suka yi karatu, kowa ya san su a tare, amma saboda cin amana da makirci irin na Fatima a da ta raba tsakanin Dija wanda za ta aura, ana aure saura wata 2 ta shiga ta fita ya koma wurinta. A lokaci ɗaya kuma ta shige jikina sosai har ta kulla alaƙa da mijina don ɓata mutunci. Har gidana take zuwa suna hira da mijina a gabana, ban san da dawar garin ba. Sai da Allah ya tashi kama ta, ya kama mijina. Mijina ya guje ta kwata-kwata don ya gano kwaɗayin abun duniya ta saka a gaba, babu Allah a zuciyarta. Nan asiri ya tono, saura ƙiris aure na ya mutu akan Fatima.
Ashe ke ma irin namu ta miki. Sai dai ki gode wa Allah kin samu jajirtaccen namiji mai son ki da gaskiya, kuma wallahi tun wuri ki koma gare shi kafin ma ki biyu babu. Yanzu dai ba sai an ce ki rabu da ita ba. Idan har kin cika yar halas za ki iya abin da ya dace, Farida. Kwantar mun da hankali ta rinƙa yi tare da wayar mun da kai har na samu sauƙi. Wani abun ma na ɗan taɓa aiki, na ɗau permission kawai na dawo gida abuna. Tambayar duniya Anti Salma ta mun na kasa bata amsa sai kuka. Daga nan na faɗi ban san inda kaina yake ba. Ina cikin halin rashin lafiya labari ya samu su Anti Salma har gida akan abin da Fatima ta ma ofis, wanda na yi alƙawarin ba zan sanar da kowa ba, har ita Fatima ba zan mata magana ba, Allah zai bi mun haƙƙina. Kwana 2 ina jinya, daga bisani na warware. Babban matsala ta Dakta bai sake kira na ba. Haka yi blocking na a komai nashi, gashi na yi deleting number shi, na cire na diary na ma ban gani ba. Fatima ganin burinta ya kusa cika na mallakar ambassador nata ya hankalinta ya biya kwanta, suka shirya zuwa Zuru hutun zaɓe wanda za a fara, kuma dama daɗin su na cikin kwamishinoni na jihar, su ne na hannun damar gwamna. Ganin zaɓe ya gabato yasa ya tattara su zuwa Zuru, nan suka je jefa ƙuri'a. Wannan dalilin yasa Farida bata sake ganin Fatima ba ko ji daga gare ta. Dama su Anti Salma suna jiraye jiraye da dama su Anti Salma suna jiranta. Har wurin Abban Isan, wanda ya faɗa sosai tare da nuna ɓacin ran shi da ba a sanar da shi da wuri ba a wannan lamari. To alhamdulillah, an yi zaɓen shugaban ƙasa wanda jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a karo na biyu. Mai girma shugaban ƙasa ya koma kujerar shi a karo na biyu. Haka gwamnar Kebbi Honorable Atiku Bagudu ya koma kan kujerar shi shi ma a karo na biyu. Murna wurin su Daɗi ba a cewa komai, domin suna da yaƙini su zai mayar kujerunsu a karo na biyu. Duk da an kammala zaɓe lafiya, hakan bai saka su Fatima sun dawo birnin Kebbi ba, saboda gidan gwamnati suke zaune kuma ana hutu makaranta. Za su ci gaba da zama a Zuru har a zaɓi sabbin kwamishinoni, inda suke da yaƙinin Daɗi zai koma kujerar shi. Farida kuwa ta dage da addu'a sosai wurin ganin Allah ya sassauta mata soyayyar Dr. Imran a cikin zuciyarta, duba da duk wani hanya da zai sada su bi, amma babu alamar nasara. Wannan ya tabbatar mata da lallai he is player, wanda Bature ke cewa "Once a player is always a player." Gwara ma ta haƙura da shi, domin koda sun ci gaba da soyayya ba za ta samu natsuwa ba, kuma ba za ta taɓa mantawa da abin da ya shiga tsakanin shi da Fatima ba. A hakan zargi na iya shiga tsakanin su wata ran. Alhamdulillah, komai ya farko yana da ƙarshe. Dr. Imran Hashim Mai Kano ya kammala karatun PhD nashi cikin nasara, inda yake shirye-shiryen dawowa gida Najeriya da burin gyara duk wani abu da ya ɓaci nashi da kuma na wasunsa. Alhamdulillah, ni ma na a nan na kammala a littafin, duk da dai ni ma ban saka, ni fa ba a Moscow nake sha ba. Ba haka suke faɗa ba, ƙarfe in ba a sa masa a Moscow ba waya mutuwa dawowa da su. Wannan Arewa 24 ɗin su suke wannan maganan kullum, sai su dinga in ka shiga ɗakin mata sai ka dinga kallo sun tattaru gurum suna kallon Arewa 24, sai ka ji an ce a Moscow, a Moscow, sai ka ji an ce ƙarfe ba ta da inganci sai a Moscow. To ni kan da yanzu nan kan dai na san bacci na tashi, shi yasa kuka ji ni haka, kuka ji ni shiru shiru ko? Ta mu dai tafi a hankali, labari ya ɗauko gargara. Na san ko ban faɗa ba kun sani, ba fa kusa kusa ba ne za kare ɗin, an dai kusa karewa ne, amma ba kare ba.